Danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa yadda za a riƙa sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Kamar yadda jama'a da dama suke bayyana ra'ayoyinsu kan halin da ake ciki a wannan ƙasar na matsalar fyaɗe da kuma kashe-kashe, musamman a arewacin ƙasar nan. Hakan ya sanya fitaccen mawaƙin nan mai suna Nazifi Asnanic ya bayyana nashi ra'ayin a wata sabuwar waƙa da ya yi. Nazifi Asnanic yana ɗaya daga cikin mawaƙan da suka yi gwagwarmaya kan ganin cewa Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa. Kana yana ɗaya daga cikin mawaƙan da suka yi waƙar murnar zamansa shugaban ƙasa tun a karon farko, inda suka yi waƙar Lema Ta Yage. Daga baya kuma suka yi waƙar Mun Ga Canji. A wannan karon na baya ma yana ɗaya daga cikin mawaƙan da suka yi waƙar duk da dai an ɗaga zaɓe. Hakan ya sanya mawaƙin ya ga ya kamata ya yi waƙa game da halin da ake ciki a wannan ƙasar, inda ya bayyana cewa ana fyaɗe, ana kisa, kuma a ce ba za su yi magana ba.
Yeah. Bari in ɗan taɓo batukan Najeriya, babbar ƙasa ta Najeriya, zama kawai ake yi kan karya, shi ne ya samu zan koma baya, su manyan ƙasar ba su da gaskiya, Allah gyara wannan duniya, daga dai ga jini na ta kwaranya, a yi fyaɗe an yi sata Najeriya, kuma abin mamaki ma ɗaya, wai lokacin dimokuraɗiyya ne, kuma a ce wai ba zan ki faɗa ba.